Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Talata wadda ta daidai da 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Yau kun ga mun yi latti, sai a yi ɗan uzuri. Alaramma, sai ka sake maimaita wa abdullahi wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Na'am. Na'am.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Dangane da fassarar waɗannan ayoyi, jiya mun yi bayani faɗin Allah wa bil walidaini ihsanan. Allah maɗaukaki ya ce ai a kyautata gare su da magana mai sanyi, in za a yi musu magana a girmama su da ayyuka masu kyawu. Sai malam ya ce walil ihsani diddani, kyautatawa tana da kishiyoyi guda biyu. Idan aka ce al ihsan, to tana da kishiyoyi guda biyu waɗanda su suke ƙalubalantar ta. Menene kishiyoyin? Al isa'a wa adamul ihsan, munanawa da rashin kyautatawa. Wato kyautatawa tana da kishiyoyi guda biyu. Kishiyarsu ta farko shine munanawa. Wanda ya kyautata ma, ya kamata ka munana mai? Bai kamata ba. To shine mala ya ce al-ihsan, shi ihsani wato yana da kishiyoyi guda biyu, al-isa'atu wa adamul ihsan, munanawa da rashin kyautatawa. Rashin kyautatawa kishiyar ihsani na, munanawa kishiyar ihsani na. Wa kilahuma manhiyun anhu, dukkanin su an hana su. An hana rashin kyautatawa, an hana munanawa. Wa ya hana? Allah. To nan sai malam ya kawo ayar Qur'ani da Allah ya ce wa bizil qurba, faɗin Allah wa bizil qurba aidan ihsanan. Haka ma abuta zumunta kuma ana baka umarni cewa ka kyautata musu. Malam ya ce wa yashmalu zalika jami'al aqaribi, wannan ya fuskanci, ma'ana ya ƙunshi dukkanin makusanta, ƴan uwanka na kusa ko na nesa, shine qarrabu aw ba'idu, ko na kusa ko nesa, ko sun yi nisa da kai ko sun yi kusa da kai, ma'ana ƴan uwan mahaifinka na, ƴan uwan ƙanin mahaifinka na, yanninka na, ƙanninka na, bi an tuhsina ilaihim bil qawli wal fi'li, ana nufin ka kyautata musu ta maganganu, kai musu maganganu masu kyau, wal fi'li da ayyuka masu kyau. Kar ku manta hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in fi mizanil abdi yawm al qiyama min husnil khuluq, ba wani abu da yafi nawayawa ga sikelin bawa ranar alkiyama kawai kyakkyawar ɗabi'a, a same ka kana da makarimul akhlaq. Wannan shine ɗabi'ar mu'mini. Mala ya ce wa Allah ya qadi rahimahu, kai ya kace zumunta tai, kakka yadda ka kace zumunta. Ta wace hanya kace zumuntan nan? Mala ya ce wato kada mutun ya yadda ya kace zumunta tai bi qaulihi aw fi'lihi, ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Kai maganganun da zaka yanke zumunta da yan uwanka, kada kai wannan. Kai aikin da zai yanke zumunta da yan uwanka, kakka yi wannan. Don haka Allah maɗaukaki ya ce wal yatama da marayu. Jama'a, matsalar maraya, Allah maɗaukaki ya ba maraya kariya wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, hadisan manzon Allah. Jiya in ba ku manta ba mun karanta hadisi sahihi da manzon Allah yake cewa ana wa kafilul yatimi, wato ka hataini fil janna, ana wa kafilul yatim, da ni da mai taimaka ma maraya mai ɗaukar nauyi ne, ka hataini fil janna, kamar waɗanda farauta ne guda biyu. Annabi ya nuna as-sababa wal wusta, wannan harce manuni da na tsakiya, haka suke da manzon Allah cikin aljanna, ma'ana da shi da manzon Allah suna maƙwabtaka. Don Allah ka taɓa taimakon maraya? Allah maɗaukaki yana magana akan dukiyar maraya. Allah shi innal ladina ya'kuluna
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Me makomar su? Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyar maraya don zalunci. An yi amfani da ci don shine galibi, ko ba ci kai ba, ko konewa kai, ko ɓacewa kai bisa ga zalunci. Sai Allah ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nar. Sai Allah ya zo da adatu hasarin abin sani kawai suna ci ne ga cikkunansu, suna cin wuta. Allah ce da sanu za mu kora su cikin wutar sa'ira. Don Allah akwai mai son Allah ya tayar da shi wuta? To sai Allah ya ce wal yatama da marayu su ma ana ba ku umarni ku kula da su, ku kyautata musu. Su wane ne marayu? Sai malai ya ce allazina faqadu aba'ahum wa hum sigarun, su ne waɗanda sun karasa uwayensu suna ƴan yara. Bunsun gumin ƙato in uba ne ya mutu ba marayi na ba. Allazina faqadu aba'ahum wa hum sigarun, waɗanda sun karasa uwayensu suna yara.
Duk wanda mahaifi ne ya mutu bai balaga ba suna ne marayi. Don haka in kana da dan marayin da manzon Allah ka cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, samu yaro matashi wanda bai balaga ba uba ne ya mutu, taimaka mai, ba shi abinci, yi mai dinkin sallah, yi mai duk abin da ka san kana wa 'ya'yanka. Ranar alkiyama Allah zai kai ka aljanna kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi sahihi, ya ce as-sa'i alal armala kal Mujahid fi sabilillah, wanda ka taimakon gwabruwa mara miji, armala wadda ba ta da miji, an sako ta ko ta ki shiga, an yi an yi bata shiga ba, ka taimaka mata, manzo Allah ce kal Mujahid fi sabilillah, misali ne kamar mai jihadi saboda Allah. Ka samu wata bazawara cikin unguwarku ka ce a zo a binciko ta wace irin akan mata kaso, ta ce holan ta kaso ko kaza, sai ka ba matarka ta so mata. Don tsakaninka da Allah ya kai holan da kanka kasa akwai magana. Abinda Bahaushe ka ce kyauta ga dan bazawara uwa ce aka so. Don haka in dai da gaske taimako za ka yi irin wanda sunnar annabi ka nuni, to ka ba matarka ka ce akwai dibomin zawara nawa a cikin unguwar ka, ce to na yi list na ga akwai zawara 25. Zawara 25, don Allah ki bari in ɗauki uku ki zama ta huɗu. Sai a taimaka musu. Ba Allah ya ce ai ba, in ta ce a ita ba ta yadda ba, to binciko su gaba ɗaya, je ki so musu kayan sallah da takalma da komai, kuma ki ba kowace naira dubu goma goma. Don Allah hasara ta. Manzo Allah ya ce as-sa'i alal armala, mai gudanar da lalurorin bazawara wadda ba ta da miji, kal Mujahid fi sabilillah, kamar mai jihadi saboda Allah. Marwayacin hadisi ya ce ina tsammani ya ce kamar wanda ya raya dare na, ma'ana wanda ka raya dare baya yankewa, wanda ka yin azumi ko yaushe. Manzo Allah yana nuna mubalaga wurin girman daraja ta a wurin Allah. Allah ka sa muna cikin masu taimakon maraya da waɗanda suke wato ba su da hali. Don haka ne ai allazina faqadu aba'ahum wa hum sigarun falahum haqqun 'alal muslimina, ma ya ce suna da haƙƙi akan musulmi, sawa'an kanu aqarib aw ghairihim, daidai na ko da makusanta na ko ba makusanta ba, suna da haƙƙi bi kafalatihim, a taimaka musu, ma'ana duk wani abu da ya kamata a yi musu wanda zai taimaka musu a yi musu, wa birrihim, da yi musu da'a, a taimaka musu wajen ba su tarbiyya. Bai kamata a samu wani yaro cikin unguwa ku ƙyale shi ba. Kila uba ne ya mutu, ba shi da kuɗin da zai sa kai ne makaranta, uwaye ne ba su da hali, a ƙyale shi shina gararan ba, irin suna ka zama area boys. Don haka sai su yi daba cikin unguwa, kai kana ganin ahlus sunna kake, kana wurin tafsiri sai a kira ɗanka a ce ya sau daga wurin can. Don haka in an yadda ƙono yana sawa ga baki ne, da kaga ɗanka ya fara ɗaukar kare yana sawa yana kunna wuta, akwai ‘yan daga bakin garkarka. Don haka ka yi ƙoƙari ka zo ka yi musu wa'azi, ‘yan daga wa'azi aka yi musu. Wata rana ɗaya sai ka faɗa cikinsu, a kan makalawa ta duk ku zauna. Kowa sai ya noce kai ne ce a ai ku kayan aiki na. Da ku aka tahiyar sunna, abin da ya kamata ku sani wannan abin ba daidai na ba, ka ɗan yi bayanai, ba sai ka ja aya ko hadisi ba. Saboda yanzu kana magana da su inda hankalinsu bai kai ba, ka ja hankalinsu ana karewa sai ka yi babban wa'azi, ka sa hannu cikin aljihu ka kawo naira 50,000. Ka ce ku nawa na su biyar, to kowa naira 10,000 goma, amma don Allah ka in goma gadan an sha daga. Tsakaninka da Allah ko sun kunna daga ka taso ma hanyar nan ba a kashe ta. Yanzu ka zama mi kai, yanzu kai wa'azi kake gare su. A samu wata guda ko wata biyu ka zo ka tambaye su me ke damun ku, mi an matsala ku, guda ya ce to wallahi ni banda dan abin da zan kasuwanci ko kaza, sai ka ɗauko shi. Ka zo ka bashi naira 100,000 ka ce ya je ya dan samu wani abu, in an kai wata biyu kuɗin nan musu lalace ba, za ka ƙara mai. Don Allah ba za mu gyara su mu tarbiyyantar da su ba. Amma ka ga daba ta 'yan iska ka ce waɗanga shakku wallahi mu waɗanga za mu sa 'yan sanda, to 'yan sanda ko sun kama su hitowa za su komai. Har yanzu inda an ka tashi nan inda an ka faɗi, inda an ka tashi nan an ka faɗi. Allah ya tsare mu. Don haka da tarbiyya su ba su tarbiyya wa jabri hawadirihim, da ɗora tunaninsu, a gyara musu tunanin cewa wani irin ka ba kai ya kamata a gani irin wannan wurin ba, kamata ya a ce kana da mataki na kaza, diba wani tare kun ka tashi yanzu yana university, dibi wani tare kun ka tashi yanzu mahaddacin Qur'ani na, dibi wani kakanni ne, warin kakanni ne suna girmama shi saboda addini, yanzu ga ka kowa bai son mu'amala da kai, sai ka ɗora tunani ne ka ɗora shi bisa ga saiti. Mala ya ce to wannan shine aiki, shine wal mu'aqafa, da kuma tausaya musu. Wa jabri khawadirihim, da ɗora tunaninsu. Mala ce wa ta'dibihim, da ladabtar da su, ayi musu ladabi cikin hikima yadda za su gane Allah, wa tarbiyatihim, da yi musu tarbiyya ahsanat tarbiyya, mahi kyawun tarbiyya. In za a ba su tarbiyya, tarbiyya ta kware aka ba su, ba tarbiyya sama sama ba. Ba a cewa a bari in sun ka gane kaza, a tun farko a sa musu mai kyau. Don shi yaro in ya taso da aqida lahiyayya, kakka ji tsoron zuwa ne ko ina. Amma tun farko yaro zuciya ta lalace, gurbatatta ta, to shikenan ida lalata shi dai za a yi. Fi masalihi dinihim, ga maslahohi na addinin su, wa duniyahum, da duniyarsu. Wal masakin, Allah ya ce da miskinai. Su wane ne miskinai? Shine wanda bai da abin da zai ci.
Talaka, miskini, talaka. Ko da ka gane da babbar riga ko ka gane da sabuwar shadda, miskini wanda bai da abin da zai ci, to sai a taimaka mai. Kun san yanzu mafi yawa ba a taimaka ma mutum sai ya tambaya. Sai ya zo yana ɗan mi suka ce bai ya zo yana ɗan murya yana cewa to Allah wani babu ɗan wani abu. A ka diba ka gani, ku diba Ahlus sufa, ku diba yadda siffar su take, yadda Allah ya ba da labarin su wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. In ka gane su tsaf tsaf tsaf, amma kuma suna cikin talauci, to mai hankali zai kula da irin waɗannan. Don haka waɗanda suke talakawa sai a taimaka musu. Kamar a ce wane ne miskini? Yace wahumul ladina askanatuhumul haja, su ne waɗanda buƙata ta zaunar da su, ga su suna da wada za su yi inda sun samu dama, amma babu kayan aiki. Talakawa na kaga kai da dibin wani talaka ka san ya hika basirar sani yadda aka sarrafa kuɗi, ya iya kashe kuɗi, ya iya juya kuɗi, amma Allah ya rage kuɗi. Ga wani irin saruru na galƙuna, amma kuɗi kamar su kashe shi, saboda shi Allah ba shawara yake ba, haka ya ga dama. Kuna fahimta? Don haka sai ka ga gawa ne ko ɗunguza ce kai yana faɗuwa, kana iya ruguwa da gudu ka ɗauke shi ka aza shi ka sheƙa da gudu, amma kuɗi kamar su kashe shi. Gawa ne sai ka ɗaga kai ka tsinke iyaka ta duk yana iya wace ma masallacin ga, amma wallahi bai iya ci da kai. Kun ga abin ba wayo na ba, ba dubara ta ba, ba ƙarhi na ba, inda ƙarhi na yana iya mace ka duk ya amshi abin da aka gare ka. Amma Allah saboda ya jarabe shi ya hana mai abin da zai yi, abin da zai ba don komi ba, saboda Allah ya ƙara martaba ce a alƙiyama. Don haka dai malam yake cewa talakawa su ne waɗanda buƙata ta kange su wal faqr da talauci, walam yuhassilu ala kifayatihim, ba su samu saduwa zuwa ga abin da ke isar su ba, wala kifayati man yamunnun, ko samun isuwa zuwa ga wanda zai taimaka musu. Fa amara Allah ta'ala bil ihsani ilaihim, sai Allah ya fara umarni cewa irin waɗannan a kyautata zuwa gare su. Ta wace hanya za a kyautata musu? Bi saddi khullatihim, ta hanyar ruhin kohohi na buƙatar su. Yana da buƙata kaza, sai kai sauri ka kai mai. Idan irin yanzu na duk abin da ka san matsala ta abinci, sai ka ɗauka ka kai mai. In sallah ta zo yana da ƴaƴa, sai ka yi sauri ka samu shaddodi da turare ka aika mai, ka ruha mai asiri, ka ruhe mai ƙohohin da zai zuwa ya walakanta. Kuma wallahi tsakani da Allah, ahli sunna suna da rauni a wannan fagen. Ahli sunna in dai wurin infaki na suna da rauni, ya kamata a gyara. Ahli sunna wal jama'a, Allah ya buɗa ma, sai ka diba cikin abokanka, cikin waɗanda kuke tare, sai ka diba suwa da wa adda buƙata. Ba sai wani ya sani ba, ka zo ka sallama mai, wani eh, don Allah taimako na da kawo ma ga 500,000, don Allah ka faɗa ma kowa. Don haka sai ka gane shi wallahi inda dukkan gane sai ka ga shi na dariya shi ne. In ka tambaya lahiya ya ce alhamdulillah. Shi ko ya san akwai wani abu can ƙarƙashin ƙasa. To ahli sunna wal jama'a ya kamata a zanka dibawa, akwai waɗanda suna da halin su yi haka. Don haka ma Allah ya zargi irin mutanen da suke ɓoye falala da Allah ya musu. In Allah ya ma falala, to yana cikin godiyar Allah ka taimaka ma waɗanda a kusa gare ka. Don haka dai malam yake cewa wato Allah ya umarni da kyautatawa gare su ta hanyar ruhe musu ƙohohi na lalurorinsu da tunkuɗa game da talaucinsu. Ka yi ƙoƙari kana muƙawama, kana ƙoƙari kana kai da komo wurin ganin wane yana da talauci, ya za a yi akai mai agaji. Mala ya ce mine wal hazari ala zalika, da reno taimako game da wannan, taimakawa wurin mutum ya farfado. Suka da an cewa ne ya faɗa fata, to kai ba kana da ruwan wanke shi ba, kai mai wanka. Ko za abin da suka ce ka faɗa fata ko in kuɗin ka sun haƙari. Akwai wanda yana da hannun da zai riko ka ya riko wani ya tallabo ku, amma sai ka ji shi dai shi na faɗin wai babu wani yanzu yanzu ya faɗa kaza, to wannan kuskure na. Wal qiyamu bima yumkinu minhu, da tsayuwa da abin da wato yake yiwa da gare shi, abin da duk kake iyawa ka taimaka mai, abin da bai yi ƙarfin ka ba. Malam ce wal jari zil qurba, da makwabci ma abuci zumunta, makwabcin ka na kuma dan uwanka na, shine wato aljarul qarib, wato makwabci wanda yake kuma makusanci, allazi lahu haqqani, wanda yana da haƙƙi guda biyu, haqqul jiwar, yana da haƙƙi na maƙwabtaka, ma'ana ga haƙƙi na maƙwabtaka, wa haqqul qaraba, yana da haƙƙi kuma na zumunta, ga zumunta ga maƙwabtaka. Falahu ala jarihi haqqun, yana da haƙƙi ga makwabci ne, wa ihsanin, kuma da kyautatawa. Amma ya za a bashi haƙƙi ne, ya za a kyautata mai? Shi na malam yake cewa raji'un ila al-urf, yana komawa zuwa ga urfi, abin da ake ganin shi a kyautatawa a wannan lokacin. Misali, mutum na yana zaune gidan haya, tsakaninka da Allah ka taimake shi in ka bashi kujerar Makka? Mutum yana zaune gidan haya, sai ka diba ka ga, sai ka ce wani eh, to Allah zo lalaba gidan naira miliyan 3 in sima. Ah, to yanzu ka kai shi Makka ya dawo, an kai mai notice an ce ƙarshen, an kai mai notice an ce ƙarshen wata ya tashi, wala ko a je kaya ne waje. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? To sai ka sai mai gida gwargwadon abin da urfi yake nunawa. Mutum na bai da gaba bai da baya, yana bai da kuɗi ko ƙaƙa yanda zai samu ɗan abin da zai riƙa ya yi sana'a. Kai kuma sai ka zo ka ce mai ya kawo. Yanzu ba taimaka mai za kai ka ba shi sana'a ba, ya zo ya samu mata kai mai aure.
Tsakaninku da Allah, ‘yan an yi mai aure, da a bashi jari da a mai aure wani? Sai ka bashi jari. Yanzu in ka ɗauki 500,000 ka bashi, ba shi na iya yi maka ya arme, kila ma shi samu wani kane ne shi mai aure. Amma yanzu ka yi mai aure, bayan wata 3 sai a yi ta jidali. Missa bai iya ce wani, saboda bai san wanda za a yi ya samu abin da zai ciyar da ita ba. To shi kai ne yanzu bai iya ci da kai ne, to ka aza mai wani nauyi, sai ka ce mai a kar maka Allah, eh to Allah ka rinka azumi, amma ga 500,000 ka juya, zuwa shekara in ga abu ya karu to sai in kara ma wasu 500. In sun lalace sai in koma lalabo ne in barka. Don Allah yana kokowa da kare 500 ɗin nan ko bai kokowa? Ka taimaka ma tunani ne, ka jawo shi. To irin wannan ake. Don haka dai malam yake cewa wato makwabci ma'abuci zumunta yana da haƙƙi guda biyu, haƙƙi na zumunta da haƙƙi na kusantaka. Don haka yana da haƙƙi akan makwabci ne ya taimaka mai, amma taimakawa ta hanyar kurfi na abin da an ka sani cewa taimakawa ne. Kazalika jaril junubi, haka makwabci wanda yake babu zumuntar uwa babu ta uba, ai allazi laysa lahu qaraba, wanda babu zumunta. Mala ya ce wa kullama kana ja, wato duk sanin duk lokacin da makwabci ya kasance aqrab baban, ya hi kusa ga ƙofar gida, ya hi zama gida ne, ya hi zama kusa gare ka, kana aka da haƙƙa, ya hi ƙarhin haƙƙi, haƙƙi ne ya hi ƙarfawa. Bayan bagilil jari an ya ta'ahadu jarahu, ya kamata ga kowane makwabci an ya ta'ahada jarahu, ya dinka bibitar makwabci ne, yana zuwa yana tambayar matsaloli cewa me ke faruwa, bil hadiyya wa sadaqa, ya kai mai kyauta, ya kai mai sadaka. Me bambancin kyauta da sadaka? Kyauta koda yana da hali sai ka kai mai, ita ko sadaka ba bai da hali, yanzu da bai da hali sadaka ta ka bashi, amma yana da halin ka ziyarce shi ka dan kai mai wani abu ka bashi, to wannan yana cikin abubuwan da ke ƙara danƙon zumunci tsakaninka da makwabtanka. Wadda'awa da gayyata, haka kawai ka gayyato makwabtanka cewa da Allah wani, da Allah ka taimaka min, ina son yau a buɗe baki gidana, to Allah kuma ka yi hankali. Sai ya zo, wani da Allah, sai ka tanci mutum 10, sai ka zo ka samu gurayen kaji guda 20, kowa zo ya ci guda ya koma gida da guda. Ya kake tsammani gobe an haɗu masallaci kusa gare ka shi kai za ka koma ɗauka ka wuce da shi. Da zuwa gida baka dawo buɗin baki gida ka saba a wallahi to Allah wani ya ce in buɗe baki kuma ga naki. Ce to gobe ka yi can don Allah. An taimaka. To irin wannan wallahi yana cikin abubuwan da yanzu fa duk mai azumin da ka buɗa ma baki yanzu kana da lada yawan tashi. To sai ka samu mutum 10 ka buɗa musu baki, gobe ka buɗa mutum 10 baki, gwargwadon halinka. Kuma don Allah in ka yi gayyata mai kyau an ka zo, gobe in ka ce kana gayyata, ai kila sai an har wanda baka gayyata ba sai ya zo, in dai akwai kaya. Waɗannan kayan aka sun ka hissuwa ka taimaka ma bayan Allah, ka taimaka saboda Allah. Don haka dai nan malam yake cewa ya kamata ga makwabci ya ziyarci makwabci ne kuma da gayyata ce, wallatafa da maganganu masu sanyi, shine wallatafa bil aqwal, yin taushi ga maganganu, wal af'ali da ayyuka, ka sauƙaƙa mai in yayi abin da ba daidai ba to kakka haushi da faɗa, ka bi hakka san meye dalilin da yasa yayi abu kaza, wal af'al da ayyuka, wa adam shine aziyatihi da rashin shi cutar da shi, bi qaulin ta hanyar magana, ka cutar da shi ta miya ko maganganu ko ilin ko aiki. Wasahib bil jan, mala ya ce haka faɗin Allah cewa abokin tafiya ko kuma mata, menene sahib bil jan? Sai mala ya ce kila ar-rafiq fi safar, wasu malamai sun ce aboki ne cikin tafiya, wanda kun ka haɗu da shi tafiya cikin mota shi ake nufi. Wakila wasu malamai suka ce azzauja ana nufin mata. Wakila wasu malamai suka ce as-sahibu mutlaqan, aboki kowane iri, duk inda aboki yake ya shiga ciki. Wala allahu aula, mala ce yana yiwa saki ne cewa aboki ake nufi yayi, fa innahu yashmalu sahiba fil hadari, ya ƙunshi aboki a cikin zaman gida wa safar da tafiya, wa yashmalu zawja kuma ya ƙunshi mata, duk ya haɗe su. Fa ala sahibi li sahibihi, wato wajibi na ga aboki ga aboki ne, yana da haƙƙi wanda ya ƙaru ala mujarrad islamihi akan zama ne musulmi, min musa'adatihi na taimako ne ala umuri dinihi wa duniyahu, da al'amarin addini ne da duniya, wa nusi lahu da yin nasiha gare shi, wal wafa'u ma'ahu da cikawa tare da shi duk abin da an kai alƙawari da shi ka yi tsaye ka cika, fil yusri wal usri, a cikin tsanani a cikin sauƙi. Wato ana nuna ma komi tsanani komi sauƙi, zama kana nuna kuwa diniya. Wal mashriq wal maghrib, a cikin nishadi, a cikin abubuwan da suke ababen kina, wa an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi, ya so wa dan uwa ne abin da yake so ga kai, wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi, ya so gare shi ya ki gare shi abin da yake ki ga kai ne. Wa kullama zadat suba, duk sadda abuta ta karu da akadar haqqu, wato haƙƙi zai karu, wa zada kuma zai ƙara ƙarfi. Duk sadda abuta abokantaka kusantaka ta karu, haƙƙi zai karu. Malam ce wa mustaqim dan hanya da aka ce wa huwal Shine bako Allah ihtaja fi baladil qura wa garama, wato wanda yake da buƙata a cikin garin da yake yanzu ya samu kai ne gari mai bako na, tunda ya samu yanayi na al-ghurba, bakunci, don haka yanzu akwai buƙatar kan taimako. Don Allah yanzu muna taimako wanda an bako. Bako yanzu ya shiga uku in ba an san shi ba. Saboda ni? Saboda lalacewar lokaci. Auren ya hatta mala ya ce kai ko bai da buƙata a taimaka mai, falahu haqqun alal muslimina, yana da haƙƙi akan musulmi, li shiddati hajatihi, saboda tsananin buƙata ce, wa kaunihi fi ghairi wadanihi, da kasancewa ce ba gari ne yake ba, garin ku yake ko garin wasu, bi tablighihi ila maqsudihi, a iyar da shi zuwa inda zaina, aw ba'd maqsudihi, in ba a iya isan mai dukkanin manufa tai, a idan mai da sashi, aw bi ikramihi, ko da girmama shi, wa ta'anisihi, da ɗebe mai kewa, duk wani abu da yake sa shi kewa a ɗebe. Wa ma malakat aymanukum, Allah ya ce da abin da da muka kan mallaka, ay min al-adamiyyin, na dan adam, wal baha'im, da dabbobi, in bayina in dabbobi, bil qiyam bi kifayatihim, da tsayuwa da abubuwan da yake isan musu, wa adami tahmilihim ma yashqu alaihim, da rashin aza musu abin da yayi tsanani gare su, duk abin da an kasa yana da tsanani gare su kada a aza musu, wa i'anatihim ala ma yahtamilun, da waton da taimaka musu akan mi alama yahtamaluna, ga duk abin da sun ka ɗauko, in sun ɗauko wani abu a taimaka musu wurin jidda wannan nauyin da sun ka ɗauko, wa ta'dibihim, da ladabtar da su, lima fihi maslahatuhum, ga duk abin da yake akwai maslahar su a ciki. Faman qama bi hadhihi al-ma'murat, duk wanda ya tsaye da waɗannan al'amurra da an ka ba da umarni, fa huwa khadi'un li rabbih, mai kankan da kai ne ga Ubangiji ne, almutawadi li ibadillah, mai watun tawadi'i na kankan da kai ga bayin Allah, almunqadu li amrillahi wa shar'ihi, mai miƙa wuya ne yana karkata zuwa ga umarnin Allah da shari'ar Allah, allazi yastahiqqu thawaba wa allazi yastahiqqu thawaba aljazil, wanda ya cincinci sakamako mai gwabi, wa sana'al jamil, da yabo mai girma. Wa man lam yuqim bi zalika fa innahu, wato duk wanda bai tsayu da wannan ba, fa innahu abdun mu'ridun an rabbih, bawa ne wanda ya kawar da kai ya bijire ma Ubangiji ne, ghairu munqadun li awamirihi, kuma bai karkata zuwa ga umarnin Allah ba, wala mutawadi'un lil khalqi, kuma bai kasance mutawadi bai kankan da kai ga talikai, bal huwa mutakabbirun ala ibadillah, shi matsayi ne matsayin mai girman kai zuwa ga bayan Allah, mu'jibun bi nafsihi, mai jiji da kai ne, fakhurun bi qawlihi, mai alfahari cikin maganganu ne. Wali haza, saboda wannan qala ta'ala, Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhura, ay mu'jiban bi nafsihi, mai jiji da kai ne, mutakabbiran alal khalqi, mai girman kai ga talikai, fakhuran, mai yawan alfahari, yusni ala nafsihi, yana yabon kai ne, wayamdahuha, yana yaba kai ne, ala wajhil fahari, ta hanyar alfahari, wal badari, da takama, ala ibadillahi, ga bayin Allah. Allah ran yana can, wane ne shugaban masu takama na duniya? Shine Karuna. Yana can Karuna wata rana yayo wata hita ta isa, kun san duk inda kun ga dabawa fara hita. Karuna yayyo wata hita, wannan hita da yan duniya waɗanda yan duniya ka burgewa, kun san akwai yan duniya waɗanda ba wanda ka burge su sai ɗan duniya. In makarancin Qur'ani haka ko makarancin hadisi ba kauye su a garin ka, in sun gane ka da dagaggin wando istihza'i akai ma. To Karuna ya taɓa wata hita.
فخرج على قومه في زينته.
Na'am.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Ya yake?
إنه لذو حظ عظيم.
Me ya faru?
قال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن.
Na'am.
ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
To me ya faru?
فخسفنا به وبداره الأرض.
Na'am.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Na'am.
وما كان من المنتصرين.
Al'amarin Ƙaruna ya isa ya zama wa'azi da duk wani wanda zai takama duniya. Ƙaruna asali ne fa ba kafiri ba ne. Asalin Ƙaruna musulmi na tare yake da Annabi Musa, akwai malaman tafsirin da sun kashe dan ammin Annabi Musa na. Don haka in Annabi Musa na wa'azi, Ƙaruna na cikin masu kaffara. Bai da ko sisi yan matsa ma Annabi Musa shi mai addu'a Allah shi bashi kuɗi. An kai ta jan kunne ne cewa gaunin gana ka yana yawa in ka samu kuɗi a samu matsala. Shi dai a daidai kan mai. Ranar da Allah ya jarbi Ƙaruna ya bashi kuɗi, kun san abin da ya faru. Zakka an ka ce ya hisuwa. Mun karanta ayoyi can baya.
Da an kai mai wa'azi ya hidda zakka, ya ce a inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya hasala game da shi, Allah ya ba da labarin awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Allah har ya hasala ya ce wai shi Karuna bai sani ba Allah ya halakar da waɗanda sun kafi shi duk abin da yake ganin ya tara. To nan Allah yana ba da labarin wata hita da Karuna yayi wata rana, an ce ranar sallah ana yayyo wata hita ta takama, tuwahi suna ja ga ƙasa. Allah ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, yayyo hita cikin mutane ne cikin wani irin ado na musamman, ya sawo kaya suna ja ga ƙasa, shine fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda su rayuwar duniya ka burge su, abin da ka burge su duniya, duk inda sun kaga wata mota mai kyau ko gida mai kyau ko mukami, sai kaga gaba ɗaya sun ruɗe, hankalinsu ya koma can. Don haka su irinsu suna ganin Ƙaruna. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qaruna, suka ce wa yau kai cin mu inda mu mun ka samu irin abin da aka Qaruna, innahu lazu hazzin azim, yana da rabo mai girma. Su Qaruna ana fantamawa, su abin da sun ha gani kenan, wai sun ga mutum babban mutum cikin manyan motoci cikin kaza, ba nan take ba. Wa qala allazina utul ilm, waɗanda Allah ya baiwa ilimi na sanin Allah, na sanin abin da daidai, da sun ka ce ni wailakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan, suka ce kaitunku ba wannan ya kamata ya burge ku ba, sakamakon da Allah ka ba duk wanda yayi mai da'a, khairun liman amana, shi yake zama alkhairi ga wanda ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, wa ma yulqaha illa sabiruna, ba masu ɗaukar wannan wa'azi sai masu haƙuri.
ولكم ثواب الله خير.
To wai waye wannan magana? Wasu malaman tafsiri sun kace cikin maganar waɗanda ma'abuta ilimi na wa qala allazina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, su sun kace wa ma yulqaha illa sabiruna, babu masu ɗaukar wannan wa'azi su gane sai masu haƙuri. Wasu malaman tafsiri sun kace a wannan magana Allah ya yi ta lokacin da sun kace sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa sabiruna, wannan magana ta ku da kun ka faɗa ba wanda ka tara kai ya tallabe ta illa sabiruna, sai masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Su ne mutanen da ga haramun suna gane su kwana da yunwa, ga yaki halat yaki haram su ce a'a, ga abubuwa suna ganin ana kwantanawa, ana yin abubuwa waɗanda suna da damar su yi, amma su kare zuciyarsu su ba ta hankuri don alƙiyama. To shi na dai Allah ya faɗo da yawa Ƙaruna da yayi taƙama yayi izza, Allah ce fa hasamna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ce fa wa hasab shine fa hasabna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya ce muka kife shi da shi da gidanai, ba gidan yaka takama da shi ba, da abubuwan da yake gani na alfarma. Fa hasabna bihi wa bidarihi al-ard, muka kife shi da shi da gidanai, muka kife shi a cikin ƙasa. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu, bai kasance yana da wata tawaga wanda ka taimaka mai ba, bai da wasu waɗanda ka iya kwato shi. Wa ma kana minal muntasirin, bai kasance cikin waɗanda ake taimako ba. Ashe duk wanda ya wa Allah izza yayi takama, to Allah gamawa ya kai da shi. Kuma tun daga Ƙaruna har zuwa wannan lokacin duk wani wanda ya izza, ku kalli yadda Allah ka kaskanta shi. Yana can Allah ya jero Ƙaruna da Hamana da Fir'auna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Me ya faru? Allah maɗaukakin cewa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, duk duniya ba wani annabi da an ka taɓa haɗa ma ƴan ta'adda kamar Annabi Musa. Yanzu in dai kuɗi kaka takama, kai kuɗin Ƙaruna. In muna hucci da kisisina da ƙulla ma masu addini sharri kaka takama, kai kamar Hamana. Idan mulki ka takama da shi, kai kamar Fir'auna. To saboda Allah ya gwada ma wallahi ko ana mazuru ana shahu, wanda Allah ya ce kai sai ya kai. To sai Allah ya haɗa Annabi Musa da kafirai waɗanda sun kai kowa ta'addanci guda uku. Shine Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Me ya faru? Wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyana, hujjoji kamar kalala baka ɗauka. Fastakbaru fil ardi, amma tare da haka sun san gaskiya na, sun san abin da aka faɗin daidai na, amma sun kai girman kai a bayan ƙasa. Allah ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere mana ba. Duk cikin su akwai wanda ya tsere ma Allah. Don haka ya ku al'umma, ka ba zuciyarka hankuri, zuba ma zuciyarka ruwan sanyi. Duk abin da kaka takama, wallahi an yi wanda ya kika irin wannan, Allah ya kare shi. Nikan ba da misali da 'yan siyasa, saboda su 'yan siyasa da su za ka ba mutanen zamanin mu misali su gane. Yanzu don Allah duk sanda zan ba da misali a wannan kwanaki ina ba ku misali da dodo. Don Allah dodo bai zan wa'azi ba. Dodo bai zan wa'azi ba. To duk wanda ya alfahari haka Allah kai mai. Mutumin da ka hituwa yana alfahari, yana faɗin ni a gwamna, ni a kaza, ni a kaza, sai Allah ya zo ya kare shi.
Kun san babu irin makirci, kun san nan Sakkwato babu sharri da makida da ba Allah Malam Musa Ayuba Lukuwa. Shi ya zama har ya saba suka ɗan duk inda zaka so kowa an daɗe da suka. Duk wani makirin Allah ya kulla makirci sun ka bar shi kyam. To ko yanzu ana nan ana yi. Kila an ka samu wani munafiki dan nan Sakkwato ya samu wani yaron dodo, wani ɗan shaye-shaye. Lage ya kira shi. Ai Murtala Bello kwangila ta an ka bashi yayi ka ce don Allah in ma kwangila ta an ka ba Murtala Bello ta ci ko bata ci ba? Allah ya kare dodo ko bai kare shi ba? To muna roƙon Allah ya ƙara kare dodo. Kuma wallahi mutanen Zamfara su gode ma Allah. Me zai sa su gode ma Allah? Yau babu abin kunya a ce gwamnan ku ya tashi yana jawabi kwaggane ya san liske yake. Ce kai ba a jawo mutane da Allah ya kawo muku mai hankali wanda kwaddi be shi ya san yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani. Wallahi taimakon Allah na. Kuma abin da zai nuna muku haka, inda za ku gano ruɗewa yayi. Wato shi na sa duk kalli ayoyin nusus qur'aniyya zaka ɗebe duk wani azzalumi, zaka ɗebe tsoro ne. Allah maɗaukaki yake cewa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kakka yi tsammanin Allah ya rafkana ga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah yana dakon azzalumi hayya kan mai don Allah ya kama azzalumin Zamfara ko bai kan mai ba? Muna roƙon Allah, Allah ka wace lamarin dodo. Allah wanda ka ƙwace mulki ga dodo, Allah ka gwada wa Murtala Bello dodo an kai shi kotu an karanta mai kasa-kasai ne na su Bello Turji da satar da ya Zamfara an kai shi gidan yari. Don haka a bar ɗauko ɗan shaye-shaye shi zagi Murtala Bello. Don Allah yanzu Murtala Bello akwai zagin da yake gudu? Kuma ai ragwanci na wanda a cikin Sakkwato ya kasa sai ya nemi wani Zamfara. Kamata ya ka hito da kanka. Na faɗa muku muna riƙe wasu maganganu na saboda yanzu azumin Ramadana ku bi ni bashi bayan sallah. Allah, Allah muna roƙon ka wanda ka kunyata gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto, Allah ka ƙara wace al'amarin su. Allah ka ƙara wace al'amarin su. In kuna son ku ɗebe takaicin Murtala Bello, Murtala Bello cewa ya da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara suna da alaƙa da 'yan ta'adda. Ya za ku ɗebe takaicin Murtala Bello? Sai ku kai Murtala Bello kotu ya kawo dalili ne na alaƙa su da 'yan ta'adda. Ba shi kenan ba? Sai in saki sauran abin da annan ya so duk mai faruwa ta faru. Ni abin da na ce, na ce dodo da baki ne, na taɓa sakin kilif na bidiyo dodo da baki ne ya ce ya rance da Allah su sun ka haɗa baki da 'yan ta'adda. Don mi? Saboda a amshi gwamnati. Da baki ne ya kwaɗi, in akwai ɗan da ya isa ya fito ya ƙaryata waɗannan maganganu. Dodo ɗan ta'adda na ko ba ɗan ta'adda na ba? Allah ka ƙara ƙasƙanta ɗan ta'adda. Allah ka gwada mu Murtala Bello dodo gidan yari, an amsa kuɗin mutanen Zamfara, an yi musu kamfuna, an yi musu aiki. Allah ka gwada mu Murtala Bello Aminu Waziri Tambuwal gidan yari. Allah babu abin da za ka yi. Wallahi ina tabbata muku waɗannan maganganun da kun ji Murtala Bello na yi, wallahi babu wanda ka sponsor ne. Shi wanga munafikin na Sokoto da ya kira wani can wai cewa yi aiwa mako ka sponsor din, don Allah na zo nan na yi rantsuwa wa mako bai taɓa bani kyauta ko ta naira 50 ba ko ban yi ba. Wallahi ba kyauta ba, ni ko waya ban taɓa yi da shi ba. Gaisawa wagga mu gaisa, wallahi tun da nake duniya ban taɓa gaisa da addu'a. Amma ni ka ba su tsoro saboda suna ganin Allah ya rufa mu Murtala Bello asiri, waƙa sponsor din ne Rabbu samawati. Kuna nan kuna ce min malam malam, haka nika tashi wallahi in tashi da nan in tahi Ogun, in tahi Lagos, ban nan ban nan da can in tashi in yi Ghana, in je in sai da kaya, in zo in yi lalurori na. Yadda kuke tunanin waƙa sponsor din Murtala Bello, haka su ma yan siyasa ka tunanin wai shegen yaron ga ina ya ka samu. Saboda haka zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Subhanaka allahumma wa bihamdika.